A Musulunci, bayan shika uku haramun ne a ƙara maimaita aure har sai ta ƙara aure. Ibnu Qudama rahmatullahi alai, cikin littafinsa na Almughni, mujalladi na 10, namba na 549, ya ce yin aure bayan shika uku haramun ne da nassin Ƙur'ani da kuma nassin sunna, cewa haramun ne har sai ta ƙara sabon aure. Bayan ta ƙara, har kuma sai an samu mu'amalan aure da mijinta na biyu. A nan kuma ta ƙauracewa yin aure da ake cewa na kisan wuta. Yin auren kisan wuta baya halatta, shine don ta je ta auri wani, ta fito a gidan ta koma gidan mijinta na farko, wannan baya halatta. Sai dai kawai ta yi aure na biyu, in jarrabawan shika ta zo aka rabu, sai ta koma gidan na farko. Ya ce wannan haramun ne a cikin littafin sana Almughni, mujalladi na 10, namba na 549, cewa da nassin Ƙur'ani haramun ne. Da wannan sai yake bayyana cewa a sunna ba a iya komawa har ma sai an samu mu'amala ta aure da miji na biyu, kamar yadda ya faru da miji na me na farko tukunna take iya komawa zuwa gidansa. Wannan a taƙaice shine amsa. Don haka mijin da yake neman ta, bil haƙiƙa matuƙar bata ƙara aure ba, iya nema ya jefa su zuwa ga halaka ne. Yadda ake zuwa a ce wai an samu wani malami ya ce za a ba da sadaka, za a yi yanka, za a yi kaza, ana iya mai da ita, wannan bai tabbata ba a Musulunci. Dole sai ka yi haƙuri. Ai shari'a ta baka chances, ta baka na ɗaya kai, ta ƙara baka na biyu, ta ƙara baka na uku, kuma yanzu za ka sake komawa? Ba an maka last warning da yawa kai ma, a baka three chances duk ka ƙarar da su, and still kana buƙata ka koma, to sai ka yi haƙuri, wani shi ma ya kwashe ta. Idan daga baya kuma ya sallama, sai ka koma. Amma a yanzu dai kan ba yadda ka iya, kankat Musulunci ya rufe ƙofa, ba yadda ka iya, sai ka jira wani yayi insha Allah. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.